Alamu ya nuna cewa Tinubu zai ajiye Shettima a zaɓen 2027 elections. Wannan bidiyo ɗin shine campaign buses da Tinubu ya raba a kowane state, amma ba hoton Shettima, hotonsa ne shi kaɗai. Wannan ya tura very strong signal wa Shettima cewa zai wahala ya ɗauke shi ko kuma ya retaining ɗin shi a matsayin mataimaki na 2027 election. Ni a tunanina ina ganin cewa ba zai iya zama gaskiya ba. Ina ga Christopher Musa nan da ya samu karɓuwa a gun mutanen arewa da mutanen kudanci, entirely country ɗin gaba ɗaya ana son Christopher Musa. Wannan Christopher Musa nan, da alamu ina gani kamar Tinubu zai ɗauke shi a matsayin mataimaki. Ban tabbatar ba, harsashe nake yi. Amma very strong signal ya nuna cewa zai wahala a ɗauki Shettima a matsayin mataimaki. Kamar wannan karon Tinubu ya canza dynamic na siyasan shi daga Northwest, cewa zai ɗauki mataimaki daga Northwest, yankin Katsina, Kano, Kaduna, Sokoto, Kebbi, ya koma kuma batun zai ɗauka daga Middle Belt. Wato in sun ce Middle Belt, ba wai suna nufin North Central ba, yankin da Kiristoci suke, yankin da Christian suka fi yawa shine Middle Belt a lissafin Tinubu, shine lissafinsa. So alamu ya nuna cewa zai ɗauki Shettima a matsayin mataimaki. So zai ɗauki Shettima a matsayin, za a yi dropping ɗin Shettima a matsayin mataimaki 2027 election. Duk wani alamu ya nuna haka. Shi ma Shettima ya san haka kuma ya fahimci haka. Because Tinubu ya riga da ya ɗauka cewa mutanen arewacin Najeriya yaudaransa suke yi, ba son shi suke ba. Kuɗinsa suke so kawai, suna cewa za su zaɓe shi, za su zaɓe shi, amma fa ba shi suke so ba. Because alamu ya nuna cewa mutanen arewacin Najeriya za su zaɓi nasu ne, Atiku Abubakar. Shi yasa Tinubu ya canza siyasan shi, ya fi ƙarfafawa a yankin South South, a yankin South East da kuma yankin South West inda ya fito, da kuma North Central, da kuma inda Christian suke da majority. Idan kuka iya tunawa, yawanci Kiristocin arewacin Najeriya yanzu ba sa supporting Peter Obi, yanzu Tinubu suke supporting, suke goyon baya, because Tinubu yana playing ɗin siyasan addini, ya koma ɓangaren Kiristoci yanzu. In kun duba ga siyasan shi yanzu, yana tunanin cewa yanzu 'yan arewacin Najeriya yaudararsa suke, ba son shi suke ba. Yanzu ya fara komawa ɓangaren Kiristocin arewacin Najeriya kuma ya fara nasara. Idan kuka duba cewa zai wahala ga Kiristocin arewacin Najeriya 95% ba sa son Bola Ahmed Tinubu. Wato suna yin Bola Ahmed Tinubu, suna son Bola Ahmed Tinubu. Wannan shine latest. Kuma abin da ya sa na gaya muku haka ɗin nan, kwana 5 da ya wuce, bayan Wamakko, Abdulaziz Yari da Tinubu sun yi closed door meeting na yawansu awanni, bayan ya fito, Abdulaziz Yari ya yi wani magana very bold ba tare da tsoro ba. Ya ce Tinubu an yi caging nashi a Aso Rock. Wayansu ne suke shirya masa maganan da zai faɗi, wato wayansu ne suke ruling ɗin Najeriya daga ƙasan waje. Su waye ne? To wannan maganan 2020, wannan maganan yana dangane da 20, yana haɗe da 2027 election. Wato yana nuna cewa 2027 akwai wanda suka tsara wa shugaban ƙasa yadda zai tafiyar da mulkin, wato yadda zai dropping ɗin maganan Muslim Muslim ticket, a ɗauki Christian daga Middle Belt a matsayin mataimaki, saboda lissafin ya tafi daidai. In ba haka ba za su kifar da gwamnatin shi. Ni a nawa lissafin, because maganar Abdulaziz Yari dole sai an sa shi a faifai an tattauna. Duk wanda ya karanta maganar Abdulaziz Yari ya san cewa akwai ƙura a zaɓen 2027 election. Tinubu ba zai ɗau Shettima ba, zai yi dropping Shettima, zai ɗauki a tunanina Christopher Musa. Ni nawa lissafin. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu.